لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira a yau maraicin Lahadi 11 ga watan shekara ta 1436, wanda zai dace da 28 ga watan Yuni 2015. Muna cikin tafsirin, mun kwana kan aya ta 29 akan aya ta 30 Allah ya so. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك، لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Allah ya ce kamar haka ne kai manzo muka aike ka, muka sanya, muka baka manzanci a cikin al'umma wadda qad khalat min qabliha umam, an yi wasu al'ummomi gabaninta. Al'ummar garin Makka tana kusa da al'ummomi daban-daban wanda suka hada da Adawa da Samudawa, waɗanda an aika musu manzanni gabaninka kuma an halaka su akan ba su yi da'a da biyayya ga manzannin ba. Don haka kai manzon Allah sabo ba ne a gurinsu, suna da labarin annabawa, ba bakon abu ba ne don an ce musu an aiko manzo, saboda sun sha jin labarin an aika manzanni. Litatlu alaihim alladhi auhayna ilaik, mun baka manzanci don ka je ka karanta musu abin zuwa gare ka, wato ka karanta musu alqur'ani. Wa hum yakfuruna birrahman, su mutane ne da suke kafirce ma Ubangiji mai rahama. Sun ce ba su san abin da ake ce ma ar-rahman ba. Lokacin da za a yi sulhul Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce me Rahman? Mu ba mu san Rahman ba. To suna kafirce ma ar-rahman. Qul huwa rabbi, ka ce ar-rahman shine Ubangiji na, shine sarkin rahama, sarkin tausayi, sarkin jinƙai. Ba domin yana sarkin jinƙai ba da ya daɗe da halaka ku tun kalmar farko da kuka furta. La ilaha illa hu, Ubangiji na babu wanda ya cancanci bauta sai shi ki kaɗai. Mun ganan ga rububiyya ga uluhiyya. Huwa rabbi, rububiyya kenan. Rububiyya ita ce wato zaman Ubangiji shine mai halitta mu, mai azurta mu, mai renonmu, mai biyan bukatunmu. La ilaha illahu shine wanda shi ɗaya kamata mu bauta. Da aka tafi rububiyya da uluhiyya sun tabbata a nan. Ce wadda aka yi bin Rahman, kaga al-asma, asma'ullahi sun fito, sunansa ar-rahman. As-sifat, rahama da Allah ya sifita ita ma ta fito. Da aya ta ƙunshi dukkan nau'o'in tauhidi guda uku. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, Ilaihi matab, zuwa gare ne wato tuba na yake komawa ta. Duk dai maganar ta zama guda, da matab da ma'ab da marji duk zuwa ga Allah nake mai da al'amari na.
ولو أن قرآنا سيرت به أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, inda a ce akwai wani littafi da ake karantawa wanda idan an karanta zai gusar da duwatsu saboda ƙarfin karatunsa, aw qutiyat bihi al-ard, ko ya zamanto karanta littafin nan sa ƙasa ta tsage, gonaki da ƙoramu su duwatsu su fashe, ruwa su fito cikinsu, aw kulli bihil mauta, ko akwai littafin da idan an karanta shi matattu za su tashi, lakana hadha alquran. Wannan jumlar sai Allah bai kawo ta ba. Saboda me? Saboda Ubangiji yana darajta hankalin dan adam, hankalin mai karatu da mai sauraron Alqur'ani, cewa akwai abin da ba sai an faɗa masa bai na gani. Ku ga idan aka bar jumlar haka ba ta da ciko, ba ta cika ba. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta, idan aka bar jumlar haka ba ta cika ba, to cikon ta ina yake? Yana cikin kwakwalwarka da basirarka ya kai mai sauraron karatu. Inda akwai littafin da karanta shi ke gusar da duwatsu, ko yake tsaga ƙasa ta fidda ruwa, ko yake sa matattu a yi magana da su, sai aka tsaya nan. To da wani littafi? Shi ne wannan da kuke karantawa, shi ne wannan da ake karanta muku. Bal lillahi al'amru jami'a, ka ce al'amari na Allah ne gaba ɗaya. Kuna ta faɗi a kawo aya, walaula nuzilat aya, laula unzilat ayatun min rabbi, ina ma an saukan masa da wata aya. Ga ayoyin nan ana karanta muku, duk abin da kuke son yi, inda Allah ya ba da iko wannan karatun ya isa ya samar da wannan abin. Kuna cewa to da ba zai bai dutsen ba? Inda wannan jumlar sai Allah bai kawo ta ba. Saboda me? Saboda Ubangiji yana darajta hankalin dan adam, hankalin mai karatu da sauraron Alkur'ani, cewa akwai abin da ba sai an faɗa masa bai na gane. Ku ga idan aka bar jumlar haka ba ta da ciko, ba ta cika ba. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta, idan aka bar jumlar haka ba ta cika ba, to cikon ta ina yake? Yana cikin kwakwalwarka da basirarka ya kai mai sauraron karatu. Inda akwai littafin da karanta shi ke gusar da duwatsu, ko yake tsaga ƙasa ta fidda ruwa, ko yake sa matattu a yi magana da su, sai aka tsaya nan. To da wani littafi? Shi ne wannan da kuke karantawa, shi ne wannan da ake karanta muku. Bal lillahi al'amru jami'a, ka ce al'amari na Allah ne gaba ɗaya. Kuna ta faɗi a kawo aya, walaula nuzilat aya, laula unzilat ayatun min rabbi, ina ma an saukan masa da wata aya. Ga ayoyin nan ana karanta muku, duk abin da kuke son yi, inda Allah ya ba da iko wannan karatun ya isa ya samar da wannan abin. Kuna cewa to da ba zai bai dutsen Uhudu zinari ba? Inda akwai dutsen da ke jirkita ya koma zinari don karatun wani littafi, Qur'anin ne da yake karantawa ya isa ya jirkita dutsen Uhud ya koma zinari. Duk abin da kuke nema na mu'jizat hissiyya, Qur'ani ya fi ƙarfinsa. Misali, suna kwaikwayo, suna ƙoƙarin sai an masu irin abin da aka yi ma annabawa baya. To annabawa, Annabi Salih misali, dutse ne fito ya ya taguwa ta fito, taguwan nan tana shan ruwa ya su sha. Wannan shi kai ƙarfin abin da ke karanta na Alƙur'ani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sanda ce ta fidda ruwa, ya buga ruwa, Duk wannan ya kai ƙarfin karatun Qur'ani da ake maku. Waɗancan mu'jizat ne masu zuwa su wuce, wannan kuma mu'jiza ce tabbatatta. Afalam ya'as alladhina amanu Allahu lahada an-nasa jami'a. Masu imani ku da samun damuwa don an ki imani da annabi, an kafirce mu Qur'ani, don an rinka maganganu na izgili, kada hankalin ku. Allah ce afalam ya'as alladhina amanu, shin masu imani su yanke ƙauna ba? Allah ya sha Allahu lahada an-nasa jami'a. Da Allah ya so duk sai ya shiryar da mutane gabaki ɗaya. Saboda Ubangiji shi ya hukunta sai an yi musulmi, an yi kafiri, an yi salihi, an yi fajiri, an yi sunni, an yi bid'i. To da da zaka damu cewa dole sai kowa ya zama da kake? Zalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Ka su gushe ba, kullum Allah zai saukar da wata azaba, wata azaba kansu saboda abin da suke aikatawa. Aw tuhullu qariban min darihim, ko sauka kusa da gidajensu, hatta ya'tiya wa'dullah, sai lokacin da alƙawarin Allah ya tabbata, lokacin da alƙawarin Allah zai zo. Saboda babu lokacin da Allah bai samar da musiba ga kafirai, amma ba su wa'azuwa. Za su rinka bin har gidajenmu suna ƙulla mana sharri, mana makirci. Ba wata siyasar da za a yi sai da hannunsu, ba wata gwamnatin soja da za ta zo sai sun sani, sai sun yarda. Ta mu yana hannunsu, fetur mu yana hannunsu, 'yan siyasan mu sun zo ba, sannan su bi mu har cikin gidajen mu suna su. Kuma idan Allah ya tashi sai ka ji yau na tsawa ta kashe mutum 100, gobe ka ji cewa ya tsage wuta ta fito ta halaka mutum 1000, wata ambaliya ta halaka gidajen, kashe mutane 100,000 kullum ko Allah bala'i. Shine Allah ta a cikin suratul Tauba Allah awala yarawna annahum yuftanuna, Allah ya ma albarka, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba su gani shekara da suka musu musiba su ɗaya ko su biyu. To shine wala alladhina kafaru tusibum bima sana'u qari'atun, ba za su gushe ba, za a saka musu da wata qari'a, wata azaba, wata mai kwankwasar kawunan su, aw tahullu qariban min darihim, ko kuma ta sauka kusa da gidajensu, hatta ya ce wa Abdullah, har sai lokacin da alkawarin Allah ya sauka, lokacin da za a yi musu azaba ta gaba ɗaya, ko kuma lokacin da za a yi musu ɗauki ɗaiɗai kamar yadda aka yi musu ranar Badar, aka kakkashe su, aka halaka su, ko kuma ranar da alkiyama za ta zo ƙiri-ƙiri kuna gani mumini na cikin yarda Allah da rahamar Allah, su ku asa su cikin azaba. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Hakika Allah baya saba alƙawari. In kaga Allah ya alƙawari kaga bai faru ba, to lokacin ne bai yi ba, amma Allah baya saba alƙawari. Waɗanda ya ce zai ni'imta su, tabbas zai ni'imta su. Waɗanda ya ce zai halaka su, tabbas zai halaka su. Don haka ya kai mumini ka kwantar da hankali. Duk sadakokin da kake yi, duk sallolin da kake yi, duk karatun da kake yi, duk zikirin da kake yi, duk sada zumuncin da kake yi, kana neman yarda Allah. In ka ga baka galadan ba, lokacin da Allah zai baka ne bai yi ba, amma suna nan da Allah yana ta. Kai ma fajiri, kai hankali. Bannaci bannacin da kake yi, kalaman izgili da kake yi, kafircin da kake yi, zaluncin da kake yi, fasicin da kake, suna nan Allah yana tara maka. Kuma akwai ranar ƙindillanci, ranar da za a bayyana su kuma a fitar da azaba kirikiri kana gani. Walaqad istuhzi'a bi rusulin.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Allah ya ce an ingiza mutane su yi izgili da manzanni gabaninka. Cewa haza'a bihi ya haza'u, ya yi masa izgili, ya yi masa janci, wato ya muzanta shi. To in ka ce istihza'a, wato ya nemi wasu ma su yi izgilin irin nasa. Kaga ke istuhzi'a bi rusulin min qablik ya nuna suna ingiza mutane su yi izgili da manzannin Allah.
Min qablik, gaban ka haka manzo Allah, abin da ake maka ba gare ka faru ba, an shayi ma annabawa izgili, an sa ingiza a yi musu izgili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙungiya aka yi izgili. A cikin su akwai Alhakam Ibnu Abil As, wanda yake kwaikwayon tafiyan manzo Allah yake, sai ana ta dariya, saboda su mutane ne masu kasaita, masu tinƙaho, masu tafiyar takama. Shi kuma manzo Allah tafiyarsa cikin waqar da sakina da tuma'nina da khushu' da khudu' lillahi azza wa jalla. Babu girman kai a cikin tafiyar manzon Allah cikin to sai shi kuma Alhakam ya zo sai yana wani kuri, yana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan ƙungiyar izgili gaba ɗaya babu wani bari sai da ya azabta shi a nan duniya. Su Abu Lahab suna ciki. Allah ta'ala ce inna kafainaka almustahzi'in, mun isan maka masu izgili. Allah ce fa amlaitu lil ladina kafaru, sai ne jinkiri ga waɗanda suka yi kafirci. Ma'ana su masu izgili Allah bai musu jinkiri. Duk wanda ke izgili da manzo Allah, Allah bai mashi jinkiri. Ku ji a yanke ma 'yan hakika su tara hukuncin kisa a Kano ko? To in Allah so ba za a yanke musu hukuncin nan ba, za a zarta musu da hukuncin nan ba, sai Allah ya saukar da wani bala'i na daga wurinsa. Mu ba mu isa mu ɗauki fansa akan an ci mutuncin manzo Allah ba, Ubangiji da kansa yake ɗaukar fansa. Don haka waɗanda suka yi kafirci Allah ya ne musu jinkiri, ya tara musu aiki, ya tara musu boni. Amma masu izgili Allah baya musu jinkiri. Shine fa amlaitu lil ladina kafaru, ma'ana sai Allah ya tattara musu zunubansu guda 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 guda, sai sun gama taruwa sai musu hukunci na gaba ɗaya. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin. To shi yasa duk mai izgili Allah ta'ala bai ƙyale shi, kuma shi ma sai an yi izgili da shi. Muka duba ƙarshen suratul Mutaffifin, Ubangiji ta'ala ya ambaci masu yi muminai izgili. Duk lokacin da addini yana sabo za a sa masu izgili da shi. Kaga misali lokacin da sunna ba ta yi ƙarfi ba, mace in ta sa hijabi ya rabinta suke su ne mata dariya, har da jifarta. Yau fa in kana da gemu duk inda ka bi sai an maka izgili. Yau fa sallama in kai sai a rinka kallon ka ana dariya. Ga majalisa har ma ce ake dan sallama ya kusan shigowa, zai yanzu da zuwa zai muku sallama. Dattijo dan kace assalamu alaikum sai ce ina yini, ina yini, ya kunsa ta ba ina yini. Kaga duk Allah ya kawar da waɗannan abubuwan yanzu. To a lokacin sallama izgili ake yi da ita. To a yanzu fa babu. To haka zamanin gurba ta farko ta addinin musulunci, sabon manzo Allah izgili ake da su. Da yawa ana musu izgili da wai talauci, sai a kama wayar riga ba la ce ko yanzu na waliyyi Allah ne shi, sai ana dariya, wai waliyyi Allah ne amma ga rigarsa da dauda, gashi talaka. Sun yi tsammani in kana waliyin Allah shikenan sai ka kuɗance. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafificin talikai, shine badaɗayin Allah, shine babban masoyin Allah, amma sai yunwa ta hana mashi bacci, bai da abin da zai ci a gidansa. Akwai daren da ya fito ya gamu da wani, me ya fidda kai? Ya ce wallahi yunwa. Manzo Allah ya ce to mu je gaba. Sai ga wani ya ce kai ba? Ya ce wallahi yunwa. Manzo Allah ya ce mu je gaba. Sai da aka je gidan wani bawan Allah sannan ya ba su abinci su duka. Kuma duk faɗin ƙasa cikarta da batsewarta, tudunta da rafinta da tekunta, haddasa aniya, babu wanda ya kai darajar manzo Allah a gurin Allah. Amma bai sa Allah ya sauka mai da arzikin duniya ba. Mun so mu maganar yan izgili, masu izgili da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah tabaraka ta'ala ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun وما أرسلوا عليهم حافظين. سألت فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Kun fahimci karatun? Ba sai mun fassara ba. Allah ce innal ladhina amanu ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. Kangararru a nan duniya suna yi wa muminai dariya, suna yi masu izgili. Wa idza marru bihim yataghamazun, In suka shuɗa ta kansu sai suna tsegumi, ku dube su, wai su ne waliyan Allah, wai su ne masoyan Allah. Wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dhallun. In suka gan sai su rinka caka ga batattu. Wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah ce ba a aike su su zamo masu tsaro 'yan sa ido ga abin da suke yi ba. To ƙarshe Allah ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Yau ranar lahira muminai suna dariyar kafirai. Kuma a wani lokaci alal ara'ik, lokacin suke kishin gide akan wato karagu, akan tabarmi, akan filalla, yanzurun, suna kallon su daga cikin tagogin aljanna, suna kallon su suna tsuwa cikin wuta. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun? Shi yau an saka makafirai da abin da suke yi ko ba a saka ba? An saka masu. Saboda ka yan izgili Allah tabaraka wa ta'ala baya musu jinkiri. Fa amlaitu lil ladina kafaru thumma akhadhtum. Allah ya ce sai ne jinkiri makafirai, sannan daga baya sai na damƙe su. Haka in kana kafirci Allah zai ta tara ma, in kana fasici Allah zai ta tara ma, amma da ka shigar da izgili Allah bai baka jinkiri. Fa kaifa kana, ku duba yaya uqubata ta kasance ga 'yan izgili waɗanda suka gabata. Afaman huwa qa'im.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أو بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Shin wannan da shine wanda yake tsaye akan kowace rai da abin da ta nema ko da abin da ta yi tsiwurwuri? Wannan jumla ita ma akwai cikonta da aka bar maka kai mai hankali ka idar. Ai afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat kaman laysa qa'imun ala ayyati nafsin bima kasabat. Kai da baka da kowa, kai da baka ikon kowa, kai da baka da ilimi akan kowa, kai da baka da masaniya game da abin da mutane suke baka iya saka masu, kana ɗaya da ubangijin da yake shine tsayayye akan kowace rai, shedatta da numfashinta na hannunsa, ruwan da take sha yana hannunsa, arzikinta yana hannunsa, ayyukanta da sakamakonsu duk ƙarƙashin ikonsa suke. Ka haɗa wanda ke da ikon kowa da wanda bai da ikon kowa suna ɗai. Wa ja'alu lillahi shuraka. Kafirai sun sanya ma Allah abokan tarayya, sun same sun yi shirka. Qul sammuhum, ce faɗi sunayensu muji. Menene su? Waye sa musu suna? Ku ne kuka sa musu suna. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, ko kuna son ku ba Allah labarin wani abu cikin ƙasa wanda shi bai da masaniyarsa, cewa akwai wani gunki wanda ya cancanci ya zama shariki, ya zama abokin tarayya ga Allah. Kuna son ku ba mu Allah labarin abin da bai sani ba? An bi zahirin min alqawl, ko dai wata magana ce wadda yake ta zahirin maganar ku. Bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum. Allah ya ce a'a, an dai ƙawata kafirai sharrin su da kafircin su da shirkin su da ƙaryata da suke ma'ayoyin Allah, shine makruhum a nan. Wa suddu anis sabil, an toshe su, an hana musu isa ga hanyar Allah. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah ya batar da shi babu wanda ya sai shiryar da shi. Saboda haka shirya tana hannun Allah. Idan ka samu kanka shiryayye, Allah ne ya shiryar da kai. Wanda ya bace to bisa izinin Allah da ikon Allah ne ya bace, kuma shine ya cancanci bacewa. Lahum azabun fil hayatid dunya, suna da azaba a nan rayuwar duniya ta kunci a cikin zukata. Wanda duk baya da imani ba yadda za a iya rayu cikin natsuwa, ba yadda za a yi ya rayu cikin jin daɗi a ransa. Yana ya rayu cikin jin daɗi na ni'imar duniya da shan fanka da AC da shan ruwan sanyi da cin abinci mai daɗi da kallon wuri mai kyau, amma a zuci dole yana da wani kunci tattare da shi. Wal azabul akhirati ashaq, Azabar lahira ta fi tsanani, ta fi dawwama. Wa ma lahum min Allah min waq, ba su da mai kare su daga azabar Allah. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Allah ya ce misalin aljannan nan da aka yi ma masu taƙawa alƙawarinta, misalin ta za a kawo, domin ita ba a iya kawo ta. Aljanna ba ta bayyanuwa a nan duniya. Duk abin da ke cikin yana da bambanci da abin da ke cikin duniya. Malamai sun ce asal huwa ilhaqu majhulin bi ma'lum. Kwatance shine abin da baka sani ba sai a gwada maka wani wanda ka sani domin hankalinka ya kama wancan. Sai a ce wane, ka kasa gane, sai a ce ko mai kama da wane. Sai ka ce oh to na gane, dogon nan fari mai manyan idanu, sai a ce shi fa mai saurin magana, sai a ashe Allah shi bar mini kai, ka gane. To kaga ta hanyar kwatance sai ka gane. To aljanna yana ya kwatanta mana ita, amma bai yiwa a ba mu wato hakikaninta a nan duniya. Don abin da Allah ta'ala ya ce abin nan a cikin suratu sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi fiha ma la ayna ra'at wala udhuna sami'at wala khatira ala qalbi bashar. Wannan hadisi yana cikin sahih Muslim. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, abin da ido ke gani bai da yawa, abin da kunne bai taɓa ji ba, abin da kunne ke ji ya fi abin da ido ka gani. To wala khatir ala qalbi bashar, waswasi na rai shi ya fi duk ji da gani. To ko ga waswasi ko ga batun zuci baka taɓa tunanin wanda aljanna take ba. Duk wanda kai tunani an wuce tunaninka. To kaga kenan sai dai shine Allah ce masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun, misalin aljanna, gidajen da tsoron Allah alƙawari, tajri ƙoramu ne ke gudana ƙarƙashin, ma'ana cikin ni'ima take, liyaliya take. A damana yana ɗaya da yanayin mu a rani, yanayin itace a lokacin zafi yana ɗaya da yanayin a lokacin. To yanayin gida wanda yake busasshe, gida wanda ƙorama ta ruwa ke gudu, ukuluha da'im, Allah ya ce abincinta dimun ne, ana ci baya ragewa. Wani basarake ya kira wani malami, ya ce dai akwai ayar da ta ɗaure min kai ban gane ba. Ya ce wace? Ya ce tana cikin suratul Ra'd, ukuluha im wa dhilluha, abincin aljanna dimun ne, inuwar ta dimun ne. Ya ce to in dai ana ci ai dole ne ya rage. Sai malai ya ce a'a, in baka gane maganar Allah ba bari ai ma bayani. Sai ce aje a ɗauko fitila a ci balbal. An ka ɗauko ta a ci balbal ko? Sai aka aza ta, sai ce a kunna ta, sai ka kunna. Sai ce aje a kawo irin ta guda 100. Sai ce kowace a ɗosano wutar da a sa lagwaninta a ɗosano. Sai ga su guda 100 duk an kunna su ga guda. Sai ce miyar rage waccan. Kaga da hankali an baka misali wanda hankalinka ke iya ganewa. Don ka ce abin da ake ɗiba sai ya rage, to sai mu ce maka banda na aljanna. Wuta wannan in aka sa ta ta nefa, aka sa ta ga gidanka, socket guda, sai a ja rediyo 10, rediyo 20, rediyo 30, a sa firij, a sa kowa zai ja wutar. Sai ka ce ta wannan rediyo ta wannan. Ashe kana mamaki don an ce ukulu a da'imu abincin aljanna bai ragewa, sannan inuwa aljanna me na mamaki a ciki. Tilka uqbal Allah ya ce wannan ita ce makomar masu tsoron. Uqbal kafirin nar, su ko kafirai ce wuta. Ya Allah kai mana kariya. Don annabi bai karewa, da an kawo shi nan duniya ba zai kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, Ibn Abbas ya ce manzon Allah wata rana kusufi lokacin da rana ta samu zazzaɓi, sai manzon Allah ya dogo sallan nan da yake da aka sallah sai ce ya Rasulullah, Ra'ayna tanawalta shay'an fi maqamika hadha thumma ra'aynaka ka'ka'ta. Kushmiya ne ce a cikin riwayar Muslim, manzon Allah mun lokacin na da sallah sai ka wani abu kamar za ka ɓantalo wani abu, sai muka ga kuma ka ja da baya. Sai manzo Allah ce inni ra'aytul janna, ina sallan nan na ga aljanna. A wata riwaya uritul janna, an gwada mini aljanna. Fatana udan, sai na ɓantalo wani abin marmari daga aljanna. Da na riga na riƙo shi, la akaltum minhu ma baqiyatid duniya, da kun ci shi dan nan har duniya ta ƙare. To manzo Allah sai ba a bashi ikon yin haka nan. Da apple ne ya ɗauko, sai dai Abubakar zai ci, ɗiyarsa Asma'u za ta ci, ɗiyarsa Nana Aisha za ta ci, matar manzo Allah za su ci, sahabbai za su ci, tabi'ai za su ci. Da yanzu in mun je Makka kowa za a ce ka shiga ka dan abinci aljanna bai kare ba. To amma Allah bai bashi ikon da ya ɗebo ma dai. To shi da Allah ce ukula da'im wa zilluha, abinci aljanna dimun ne baya karewa. Saboda haka in an kawo maka kofi na juice za ka sha ka sha ka aje, ka bar shi haka yadda yake. In an kama ko abin nan ina dan gwangwanin nan na Mirinda, za a kama in ka sha ka ajiye kuma gashi ciki kuma ya koma rufe kansa. Wato ba yadda za a yi a cimma ni'imar aljanna, sai dai a kwatanta mana. Yau duk wanda aka jin daɗi, ɗan adam ya kai ga shirya daɗi. Tunda misali za a ga duk takamar su Fir'auna duk da fanka ba su da ruwan sanyi wannan na firij, sai dai tukunya, amma ba su da firij, ko ba haka ba? To yau an kai ma kana ɗakin ka sai a ce latsa wannan, kana latsawa sar sai kaga kofi haɗaɗɗe, sai ka ɗebi shuga ka sa ka sha a hotel ɗin da kake. Kana nan kwance ɗakin da kake sai ka danna ƙararrawa sai ma'aikaci ya zo ka aike shi, ko kuma ka ɗauki waya intercom kuke ce mata intercom ko, sai ka buga zuwa reception, da ka danna zero sai reception su ɗauka su ce ranka ya daɗe sa, sai ka ce dala ina son abu kaza abu kaza, sai a hawo sama har ɗakin ka a kawo maka. To aljanna ba wai sai ka danna ba, a ranka in ka nasa za ka ga abin. Ku gaya ma tura su yau abin da na nasa gare na zan gane shi, amma za su iya ba. To kaga duk yadda aka yi abin da yake aljanna ba za a cin masa ba. To shine Allah ya ce tilka uqbal ladina taqaw, gidan aljannan nan ne makomar masu takawa, nan ne makomar masu tsoron Allah. Ya Allah ka sa mu cikin su, ya Allah ka yi mana arziki da bai shiga aljanna. Wa uqbal kafirin nar, su ko kafirai makomar su wuta. Walladhina atainahumul kitab.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilaik, waɗanda muka ba su littafi daga cikin magabata wato Yahud da Kirista, waɗanda muka yi baiwa gare su suka san littafin, yafrahuna bima unzila ilayk, suna murna da abin da aka saukar maka. Wanda suka san Attaura suna murna Qur'ani ya zo, don sun san akwai bushara da zuwan Qur'ani cikin Attaura. Wanda suka san Linjila suna murna da zuwan Alqur'ani, domin a cikin Linjila an gaya musu Alqur'ani zai zo, kuma kai suna murna da zuwanka. Ta ma fa waɗannan kalilan ne, su ne su Abdullahi ibn Salam, su ne su Ka'ab al-Ahbar, wanda malamai ke ce maka Ka'ab al-Ahbar. Kalilan ne, yan kwarori ne, a yatsunka zaka kirge su. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dah, daga cikin kungiyoyi na kafirai akwai masu musun sashen Alqur'ani, su ce ba su yarda da shi ba, kamar yadda Yahudu suka yi lokacin da aka zo da ayatul rajim, suka ce ba su yarda ba. Qul innama umirtu an a'budu Allah, ka ce ni an umarci ne in bauta ma Allah. Manzon Allah bai ce a bauta masa ba, ko ya ce a bauta masa? Shi kansa cewa yayi an umarce shi ne ya bauta ma Allah. Wala ushrika be, kuma ni ba na yi ma Allah shirka da kowa. Haka ni ma kada ku yi ma Allah shirka da ni, kada ku mai da ni ƙarinin Ubangiji, kar ku mai da ni wato ainihin abokin tarayyar Ubangiji.
Ilaihi ad'u, zuwa ga Allah nake kira, wa ilaihi ma'ab, kuma makomata ga Allah take. Wa kadhalik.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Allah ce haka ne kuma muka saukar da littafin nan hukman arabiyyan, ay muhkaman mutqanan bi awdahil alsinati wal lughat, wa hiya al-lughatu al-arabiyya. Mun saukar da alqur'ani tsararre, kyautatacce, gyararre, da mafi tsari, mafi kyawu, mafi daɗin harshe, shine harshen larabci. Duk yaren da za a karanta littafin nan da shi in ba larabci ne ba za ka daɗin sa ba. Saboda ka duk wanda fassara ta yi zaƙi ba a tilawa ta ko ana yi. Yanzu misali wannan aya fassara mana ita da Hausa, sai a ce ka yi tilawa wannan fassarar taka, za ta yi daɗi? Ai ba za ta yi daɗi ba. Shi yasa za ku ga in kuka kama tashoshin Kiristoci suna karanta Bible, gashi da larabci ake karanta, amma ina babu daɗi. To bare kuma an karanta shi da Hausa, sai ka ji Hausa kanta bambara kwai. To shine hukman arabiyya. Abin da yasa Allah baya son a samu wani shakku cikin Qur'ani, baya so a samu wani ɗan rikici, shi yasa sai saukar da shi da awdahul lughat, yare wanda ya fi kowane bayani. Duk abin da kake cikin ran ɗan adam larabci na iya faɗinsa, amma ko da yaren uwar da ta haife ka ba za ka iya faɗin wani abu a shi a ranka baka sai da za ka faɗe shi ba. To amma larabci yana iya ba, kai ba ma haka ba, larabci yana iya abin da ke cikin ranka idan ka kware gare shi ya baka salo salo, nau'i nau'i, fuska 70. Larabci ɗaya haka. In kuna so nan ku rinka karanta waƙoƙin larabawa ku gani, za ku sha mamaki. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, manzo Allah inda za ka biye mason zukatansu ba da ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na karatu, malaka min Allah min waliyin, ka sani fa baka da wani majibinci wanda zai kare ka daga Allah, wala waqin, baka da wanda zai kare ka daga Allah. Ma'ana manzo Allah darajarka da kimarka saboda bin Allah ne da kake yi, saboda bin wahayin Qur'ani nan da ake maka ne. Da a kaddara zaka kauce ma alqur'anin nan daidai da taka guda, to fa ba ka da wani masoyi da zai hana maka wato gamuwa da azabar Allah. To wannan abin da Bahaushe ke ce ma a tamni tsakuwa kenan don aya ta ji tsoro. Manzon Allah ba zai taɓa barin umarnin Allah ba, ba zai taɓa barin littafin Allah ba. To amma shi ma nan an ce masa ka sani inda za ka bar littafin Allah to fa kana cikin matsala. To mu kenan fa min babi aula. Walaqad arsalna rusulan.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Yamhu Allah.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Walaqad arsalna rusulan min qablik, kuma haƙiƙa wallahi mun aika manzanni gabaninka. Don haka ba kai ne annabin farko ba, kai ma na ƙarshe. Wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, mun sanya musu mataye, mun sanya musu 'ya'ya. Haka idan suna ganin dan me wanda zai yi aure yar gidanmu fa yake nema, sannan wai ya ce yana da wani fifiko a kan dan ga 'ya'ya nan ya haifa, wanda ya nuna abin da mun kashe fitila cikin dare shi ma yana yin sa, saboda haka bai cancanta ya zamo jekadan Allah ba. To duk annabawa ma haka Allah ya tsara, kuma wannan daraja ce ku ɗan adam cewa irin ku ne aka ba manzanci. Kenan kimantawa ne ga jinsi na ɗan adam. Wa ma kana lirasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Manzo baya iya zuwa da wata aya, wata alama, wata mu'jiza daga wurin Allah sai fa idan Allah ne ya izini. Saboda haka manzanni suna zuwa ne da mu'jizoji da izinin Allah, ba wai da raɗin kansu da sha'awarsu ba. Ba haka manzo zai ga dama ya ce ga mu'jiza ya yi muku ba, ba haka ba ne. Allah ne yake ba shi mu'jiza. Don haka annabawa da izinin Allah suke zuwa da mu'jiza.
Inda za ku ce su zo da wani abu wanda ku kuke sha'awa, ba za su iya ba. To ina ga wanda yake cewa shi ba annabi ne, amma yana iya kawo mu'jiza da ƙashin kansa, yana iya yin abin da ya ga dama. Wato yadda Bahaushe yake suranta waliyi misali, cewa duk abin da ya ga dama a cikin wato duniya yana iya yin sa. Shi yasa yana ba da labarai irin waɗannan irin na waliyai, sai tsammanin waliyi ma wani ɗan ƙaramin Allah ne. Eh? Wani marubuci faɗi haka, wato ya mataimakin Allah ga yin abubuwa. Ka gani ko? Da aka faɗi karamomin wani shi wani shi ne wani bature yake ce a to wannan assistant God. Ko nan misali karamomin Shehu da ake yaɗawa, misali za a ji an ce ya je ya ɗebi goro, wato karɓul ada su dai suna kishi ya yi wani abu sai sun ce Shehu ya yi, tunda an ce annabi ya yi Isra'i Miraji, shi kuma Shehu ya je abin nan, ya je Lagos ya ɗebi goro, ce ya yi, kuma yana da asharatul mubashir abubuwa. To wannan barin tafarkin Shehu. Shehu mujaddidi babban malami ne bisa ga sunna, kamar malamai ire-irensa da dama da aka yi gabaninsa, kamar ko waɗanda ba za a gushe ba, za a yi su har yawmul qiyamati. Don haka ba zai taɓa kauce ma tafarkin manzon Allah ba, ba zai taɓa cewa ana yi masa wahayi ba, ba zai taɓa cewa ya ga annabi, annabi ya bashi wani abu ba, don ya sa annabi lokacin bayyanarsa ya riga ya wuce tun lokacin da sahabbai suka yi ban kwana da shi. Kenan juya duniya da sarrafa ta da yin abin da aka ga dama a cikin ta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Duk wanda ya ce akwai wani mai tasarrufi a duniya ba Allah ba, to yayi ma Allah shishigi kuma yayi ma Allah shirka. Likulli ajalin kitab. Kowane wato ajali, kowane yanayi, kowane aiki, kowace rai, kowane al'amari yana da rubutaccen abu a wurin Allah. Allah ya riga ya rubuta komai tun gabanin haka. Saboda haka cewa a zo muku da mu'ujiza kuna gaggawar kai amma azabta ku, ba abin da zai canza na kaddarawar Allah. Abin da Allah ya tsara za a yi shi za a yi, magana ku ba ta canza komai. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah yana goge duk kaddarar da ya so, ya tabbatar da wadda ya so. Wa indahu Ummul kitab. Amma Ummul kitab Allahul mahfuz, wanda baya canzawa, to yana wurin Allah. Saboda haka abin ke canzawa kenan maqadir al-yawmiyya, kaddarori na Allah daman mataki mataki ne. Gabanin halicci sammai da ƙasa da shekara 500 Allah ya rubuta komai. Lokacin da zai halicci duniya ya rubuta komai na duniya. Kai lokacin da za a halicce ka kana cikin ciki ya umarci mala'ika ya rubuta. Sannan kowace shekara yana da abin da ya rubuta maka. Sannan kowane wuni kana da shedul na wannan wunin. To shedul ɗinka da yini Allah na iya canza shi bayan an rubuta shi. Shedul ɗinka da shekara Allah na iya canza shi bayan an rubuta shi. Shedul ɗin da aka rubuta kana cikin ciki Allah na iya canza shi bayan an rubuta shi. Amma wa indahu Ummul kitab Allahul mahfuz, komai bai canzawa a cikinsa. Saboda haka akwai abubuwa da Allah ya rataya su da dalilai. Wunin yau ka tashi an addari cewa bocarka ta miliyan 50 za ta fito, to sai ka tafka wani mugun ma'asi tun da jijjihi, tun da safiya kafin ka fito, sai Allah ya kawo wani sanadi na jinkirin bocan nan. Sai zan wanda zai sa mata hannu sai a yi masa mutuwa kwantagora, sai ya bar Sakkwato ya can, ko wani dalili ya sa ya bar gari gaba ɗaya, ba zai sa mata hannu ba. Kuma a bisa ƙaddarar ka ta wannan yinin an rubuta za ka samu wannan boca. Me ya hana maka samun ta? Wannan ma'asi da kai ba Allah. Bil'aks, ka waye gari kana ta kai koke ga Allah. Kuma a shedul ɗinka na yau mala'iku sun rubuta maka cewa yau ba wani sisin kwabo da zai shigo ka. Ana wayewar gari sai wata almajira ta shigo gidanka. Boyar Allah, me ya kawo ki? Sai ta ce wallahi ni bajawara ce, ‘ya'ya bakwai an ka bar mani, ba ni da gaba ba ni da baya. Ka ji tsoron Allah, ka ji tausayi na, ka ji tsoron Allah, ka taimake ni. Sai ka ce kai, lalle wannan boyar Allah kina cikin wani hali. Tun ba kwano nawa ya rage mana na gumi? Sai ta ce uku. Sai ka ce to cire tasa guda ta yau ki bata kwano 2.5.
Ka yi kundun bala gaba ɗaya ka bar ma Allah. Can gwamna ya zo yana diba wani abu, sai ya kai ga wani suna, sai tuna da ah, kai wane fa mun daɗe da riƙe mai kuɗi fa. Allah na ingiza shi, sai ce aje a kawo can wani. Ran nan sai ka samu miliyan ɗinka 50. Da wancan da wannan duk a shedul ɗin su na yini, ƙaddara ta asali ba abin da ya faru shine ya faru ba. To shine ma'anar yamhullahu ma yasha wa yusbit. Allah zai goge wata kaddara ya tabbatar da wata. Saboda haka ba mu barin addu'a har abada, domin me? Addu'a tana kawar da kaddara. Yau da safe na gamu da wani tsotsayi, ina tafiya masallacin asuba, na farma wata kwalbati ta fashe min kafa. Ina zauna sai na tuna karatunmu na shekaran jiya. Na ce wallahi kila wani babban abu ne Allah ya mai da shi haka. Gashi bai hana mini azumi ba, bai hana mini zuwa muku tafsiri ba. To kullum ka ji tsoron Allah, ka yi addu'a, ka yi sadaka, ka kyautata ma mutane, da fatar Allah zai kawo maka da miyagun ƙaddarori. Don haka addu'a da kuka ji uwayenmu na ce Allah ka kawo mana da miyagun ƙaddarori, addu'a ce mai kyau kun bisa ga sunna. Ƙaddara tana iya taso maka, amma Allah ya kawar da ita. Sai Allah ya ce mi.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
Wa imma nuriyannaka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Awalam yarau.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'idum. Manzo Allah, idan muka samu ka samu damar da muka gwada maka sashen abin da muke musu na alkawari na cewa za mu halaka su, idan mun gwada maka wannan a duniya, to ranka zai yi fari, za ka ji daɗi. Aw na tawaffayannaka, idan kun mun karɓi rayuwarka baka gani ba, to kada ka samu damuwa. Fa inna ma alaikal balagh, kai da mun isar da sako annaka. Wa alaina hisab, mu ko muke yin hisabi, za mu saka musu alkiyama in ba mu yi musu a nan duniya ba. Allah baya gaggawa yadda dan adam yake yi. Ubangiji haƙuri ne da shi. Wani izgili in aka yi ma Allah shi, sai kai kanka ka ji kai, inda Allah na shawara da kai da ba haka zai yi. To bai shawara da kai, haƙurinsa ya yi yawa. Kuma duk abin da zai baka mamaki bayan haka nan, yana iya jin kai da rahama ga wannan mai ta'asat, sai kaga ya tuba. An shayi waɗanda suka fasa ma manzon Allah baki, manzon Allah ya ce kai, anya ko waɗannan za su gamu da rahamar Allah? Allah ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Malamai suka ce tun da ya fara maganar tuba da waya ya azabta su, sai ga su duk sun musulunta, sai ga su duk sun zama almajiran manzon Allah, sai ga su riƙe da tutoci bai da manzon Allah, suna takbir, suna neman a rusa kafirci. Rahamar Allah ta riske su. Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, shi wai kafirai ba su gani cewa mu ke zuwa muna rarrage ƙasa ta gefe gefen ta? Malamai sun ba wannan aya fassarori daban-daban. Wasu suka ce ana nufin za a yi ta halaka azzalumai, a yi ta halaka makaryata, a yi ta rage ma duniya su. Suka ce a'a, abinda ake nufi ita kanta ana rage ta. To wannan na biyu malaman kimiyyar ƙasa suna ƙarfafa shi, saboda sun auna yawan abin da iska ke kaɗawa yana kwashewa na yashi akan tudu yana zubawa teku ko shekara da miliyoyin ton-ton ne na yashi. Saboda haka kowace shekara wannan mulmulin ƙasa da muke bisa gare shi sai ya rage nauyi, saboda yashi da ke kwarara yana faɗawa cikin teku. To kaga wannan kuma wata mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shi ke yanke hukunci kuma ba mai ɗaga ƙara idan ya yanke hukunci. Wa huwa sari'ul hisab. Allah mai gaggawa hisabi ne. Duk tarsashin duniya na yau da na jiya da na shekaran jiya da na bara da na gobe da na jibi da na baɗi da na baɗin baɗaɗa da duk tarsashin duniya daga Annabi Adamu har zuwa ɗan adam na ƙarshe, cikin wuni guda Allah zai musu hisabi. Babu wanda ya kai Allah saurin hisabi. Wa qad makara alladhina min qablihim.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa qad makara alladhina min qablihim. Wayanda suka gabaci Quraishawa sun yi ta kulla ma addini makirci, sun yi ta kulla ma manzanni makirci, sun yi ta shirya sharri. Falillahi al-makru jami'a. Duk wani makirci a hannun Allah yake. Ba ka da yadda za ka yi ka kulla sharri ya ci nasara sai idan Allah ne ya tsara haka. Ya'lamu ma taksibu kullu nafs. Duk abin da kowane mai rai ke yi Allah ya san da shi. Wa sayalamu al-kuffaru liman uqbad da. Kafirai na shirin sanin wake ƙarshen gidan ƙwarai a ranar alkiyama. Ko mummuna ke da shi ko su za su sani. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Waɗanda suka kafirta sun ce kai ƙarya kake, ba manzo ba ne kai. Kuma suka ce haka annabi bai fushi ba. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Manzo Allah ka ce musu Allah ya isa zan mai shaida tsakanina da ku. Wa man indahu ilmul kitab. Haka kuma duk malaman littafi, duk waɗanda suka san attaura, duk waɗanda suka san Linjila, su isa zan masu shaida tsakanina da ku cewa an ba da bushara da zuwa na a cikin wannan littafai da kuma littafin da zan zo da shi. Haka gaskiyar manzo Allah a fili take, ko masu ƙaryata shi sun ƙaryata shi, wannan ba zai cuta masa da komai ba. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Ra'd. Abin da muka karanta a cikin bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ikon aiki shi, ya ba mu ladarsa. Idan mun kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. Allah ya rufe asirin mu duniya da lahira, ya kare mu daga tsotsayi da miyagun kaddarori. Wani ce, assalamu alaikum malam, ni ne na karya azumi da gangan shekaru 20 da suka wuce, kuma yanzu ina son in gyara, to yaya zan yi? Dole ne sai na yi azumin ko kuma na samu in ci da miskinai? To Allah dai ya taimake ka tun da ke duk tsawon lokacin nan baka manta ta'asar da kai ba, baka mance laifin da kai ma Allah ba. Yanzu da na sanin da kai ya ishe ka zaman tuba, amma wannan azumin yana nan bisa kanka. Sai dai ya danganta ga yanayin da ka karya azumin. Idan ka karya azumin ne a mutunce, ma'ana ka ci tuwo ko ka sha ruwa ko wani abu mai kama da wannan, to ka ranka wannan azumin. Idan kuma da ta'addanci ka karya shi, shine saduwa kai da iyalinka a wannan lokaci ko ma da ba da iyalinka ba, to ka keta alfarma wannan azumi, azumin wata 2 ya hau kanka. Wasu aiko tambayoyi yanzu ban sani ba ko sun dace da abin da muke karatu. Yace malam ka ce Allah baya jinkirta masu izgili. Shi malam wannan ya nuna idan mutum ya yi ma izgili akan wata sunna da ka riƙe kuma kana da iko akan shi, zaka iya gaggawa ɗaukar mataki akan shi? A'a, ba kai aka ce ka ɗauki mataki akan shi ba, amma ka yi gaggawa ɗaukan matakin shari'a akan shi. Shine ka kai ƙararsa, ka kai ƙararsa don a ɗauki mataki a kansa. Da yawa akwai damar da ba mu amfani da ita. In ba don yanzu da aka yanke ma waɗannan in haƙiƙa yan sabbin yan Tijjaniya, in ba da aka yanke musu hukunci a kotun shari'a musulunci a Kano ba, da yawa mu ba san cewa wai yi ma Allah da manzon Allah da Qur'ani da hijabi da wa'azi izgili suna da gurbi na laifi a dokokin Najeriya ba mu sani. Kotunan shari'a musulunci akwai su a jihohinmu, to kuma sun tanadi hukunci mai tsanani ga wanda ya izgili da addini. Saboda kana iya kama shi ka kai shi kotu sai a yanke masa hukunci. Matsala ita ce in aka baka dama kai ka ɗauki hukunci a hannunka, wani zai ɗauki hukuncin bisa zalunci da ta'addanci. Wani za ka yi kasayyar mata da shi, in ka kada shi ko in ya kada kai, sai ya zo ya kama ka cikin dare ya yanka. In aka ce mai sai ce wallahi manzo Allah ya zaga. Kun gane dalilin da yasa shari'a ba ta yadda mu ɗau hukunci ga hannunmu ba? Saboda ba dukkanmu muke na ƙwarai ba. Amma ita kotu dole ta yi bincike ta tabbatar da laifi mai laifi. Yanzu misali yan hakikan nan su 15 ne, su 14 ne aka kama. An yanke tara hukuncin kisa da ita da ta kira mauludin da yan kazaginta su takwas, wance su bakwai, da malaminsu wanda shi ya koya musu, wanda da aka yi fira da shi a Freedom sai ce ai laifinsu shine bayyanawa, ai ba a bayyana sirrin Ubangiji. To da shi duk an yanke musu hukuncin kisa, amma huɗu sun yi free saboda laifinsu bai tabbata ba. To kai da an ce ka ɗau mataki a kansu, hukumar Hisba da an ce ta ɗau mataki a kansu, da malami da Dauradu ya kai su lahira su 14. Kaga da yi ɓanna, alhali akwai barrantacce a cikinsu. Saboda haka ko hukumar 'yan sanda ba a yadda ta yanke hukunci ba, hukumar Hisba ba a yadda ta yanke hukunci ba, kai individual ba a yadda ka yanke hukunci ba.
Amma kama ka kai ma doka, doka ta bincika ta tabbatar da laifin mai laifi sannan ta zartar da shi. Shari'a musulunci ba so take ana ta yanke hukunci ba, so take ai barazana. In ka san ana iya kama ka in kai laifi, da ba za ka yi laifin ba. Mallam ne ce wannan tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya mafalki ya sadu da mace a cikin watan azumi har mani ya fito mashi? Idan dai mafarki ne ba ganganci ba ne, mafarki baya karya azumi, baya karya azumi. Wannan shine abin da malamai suka tsayo a kansa, baya karya azumi. Amma ka yi ƙoƙari ka yi aure, ya kun kai ta mafarki kana ta zubar da alheri bisa shimfiɗa. Wannan alheri 'ya'ya ne masu yawa, masu amfani, masu albarka. 'Yan uwa da dama sun yi ta aiko roƙo, wannan ya aiko don Allah, don Allah, don Allah, malam ina baran addu'a. Kullum sai mun samu wannan addu'a. Ku yi haƙuri, mu ba mazhaban mu bace a nan mu karanta takaddu na mabukatan mutane, domin a tunanina yanzu don Allah duk wanda mabukaci ya daga hannu ne mu gani don Allah. To yanzu an ce kowane kusa ya aiko mai masa addu'a, ya kenan? Ka gani? Yawwa, saboda haka duk yadda kake cikin buƙata, mutane suna na cikin bukatu irinsu. Ni ɗin nan da kuka gani, in na tsaya na fara roƙonku da haka ne, ni ma ina da bukatoci masu yawa a gurin Allah. So kina a taƙaice ba mu son ai ta muna addu'a, amma ƙarshen kowane karatu muna addu'a wadda ta shafe mu gaba ɗaya, ko kuma in ce wani lokaci, don ba dole ba ne. Ba sunna bace ta duk sanda muka gama tafsiri sai mun yi addu'a, amma akwai abin da shi sunna ne, wanda kuma da yawan masu kashe minti 8 minti 10 suna addu'a ba sa yin sa, shine kafaratul majlis. Duk wani majalisi na manzo Allah ya zauna ba zai tashi ba sai kafaratul majlis. Ku karanta min kafaratul majlis in jiya. Eh, lalle ku ahlus sunna ne. Na tabbata wata makaranta idan na yi wannan ba za su iya ba da amsa ba. Alhamdulillah, da wannan kafaratul majlis mun zo ƙarshen karatu. Ya Allah ka samu gama lafiya, ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka yi mana ƙarshe mai kyau, ya Allah ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna ya maulana innaka afuwun karim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana ma qaddamna أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به أوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.